Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hello, salamu alaikum.
Yanzu da muka gama magana da su a ofis. Sun tabbatar min da cewa akwai takardar da Alhaji ya rubuta na mallakawa Haidar gidan nan.
To wannan wace irin magana ce? Da magana ta da tasu wacce zaki fi amfani da ita?
Abin ya yi matuƙar ɗaure min kai sosai.
To wannan duk ba wani abin tashin hankali ba ne, za a je kotu, wanda yake da gaskiya gaskiya za ta yi halinta, za ki gani. Ai ba wani abin boyewa ba ne ba. Me ne wani tashin hankali? Za a je kotu. Gaskiya za ki gani, duk wanda yake da hujja shine za ta nuna a can. Aikin banza aikin wofi, wani ɗan adam ne a rayuwa baya son kuɗi yanzu? Inda kuɗi da harka, in ba kuɗi ba harka.
Laila, da ke ya kamata na yi magana, saboda ke ce mai hankali kuma ke kika san abin da ya kamata.
Ina jin ki, Hajiya.
Kina sane da cewa za mu koma kotu?
Eh, amma kuma me kuka shirya ta nan ɓangaren mu?
Komai ya zama ready a nan.
To alhamdulillah.
Kin san ɗazu na kira barista, ya zo da shi da barista Sagir lauyan Alhaji, mun yi magana da su.
Na fahimta akwai wani ɓoyayyen sirri.
Ko da yake wannan magana ba a nan ya kamata mu yi ta ba, ki bari kawai in mun koma ɗaki a yi.
Hajiya, me zai sa ba za mu yi ta a nan ba?
Saboda wannan munafukar 'yan rikoda kenan. In gan faɗa a gabanta ta kwashe ta je ta gaya ƙanwa uwarta.
To ta daɗe ai bata faɗa ba. Daga ita har Maryam ɗin akwai wanda ya isa ya hana mu abin da muke so mu yi ne? Ta daɗe bata je ta yi magana ba.
Kin ga Laila, ki dai bari ma yi a ɗakin da na ce miki.
Hajiya, mu dai zuwan barista Aliyu ya mana rana. Yana so idan aka gama wannan hayaniyar ta kotu zai turo magabatansa shi ma insha Allah.
Kai alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗi. Ke da Allah tashi ki ba mu guri, magana tana cin mu a ranmu mun kasa faɗa kina zaune. Tashi da Allah gafara can.
Sai da hujja, a komai sai da hujja.
Ita wannan da ta sha nonon nawa wallahi aman shi ta yi.
Ke ga ta nan dai a kullum a bushe ƙashi da rai, ba ga ke ɗin ba ga baban ba. Yasa dole ta zo daban. Tana zaune ana magana tana kallon mutane.
Gaskiya Laila, na ji daɗin wannan labarin. Allah Ubangiji ya sanya mana alkhairi a cikinsa. Kin san me ce zan gaya miki? Wato barista Aliyu ya kawo shawarar mu siyi lauyan Alhaji barista Sagir, kuma mun siye shi, mun biya shi kuɗin shi, kuma ya yadda gobe in muka je kotu yana tare da mu.
To Allah ya ba mu nasara.
Ya kuma lura hujja nan aikin alƙali.
Shiga mu tafi.
Ba ta shiga mun mota ba.
Saboda me?
Saboda mota ta ce.
Saboda motar ka ce shi yasa ba za ta shiga ba?
Eh, sai ta shiga a daidaita sahu. Mu haɗu a can. Ai ta san station ɗin.
Kar Allah ka bar wannan maganar kaji ko? Shiga mu tafi. Wai da gaske kake ba za ta shiga motar ba?
Da gaske nake mana.
Allah bai barka da asuba.
Barka dai malam shi.
Yawwa.
Lafiya na ga kana rawan ɗari, me yake damun ko zazzaɓi ne ke damun ka?
A'a yallaɓai ko ɗaya. Ai ka san maza irin mu idan muka ji gangi to jikinmu har tsima yake.
Tsohon ɗan daba ne kai kenan.
Ai yallaɓai da kake gani na tsohon mafarauci ne ni. Na yi farautar ɗaiɗai, na yi farautar wawa. Ai yallaɓai a manya-manyan namun dawan nan babu wanda ban taɓa kamawa ba. Ka ga na kama zomo, Na kama gada. Kai idan tsohon tsimi na ya tashi har bushiya kamawa nake.
Dalla rufe min baki.
To, to, to.
Bana son shashancin banza. Buɗe min gate.
Nazir, in har Zainab Wakili ba za ta shiga cikin motar nan ba, to ni ma babu inda zan je.
Haba Umar, ya za ka sa na ɗauki wacce ban sani ba na tafi da ita a mota idan ta cutar da ni fa?
To shikenan, ka yi tafiyarka. Ni ma babu inda zan je.
Kaga, tun da kana ce, dole sai na ɗauke ta. Zan ɗauke ta. Amma ina so ka sani Umar, duk abin da ya same ni sakamakon ɗaukar ta da na yi a mota, kai ne sila. Buɗe mana gate Malam Shitu, kai kuma.
Hannu da hannu dabara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma ba ta ɓuya ba.
Sauka lafiya. Sauka lafiya. Yawa.
Alhamdulillah. Kaga yanzu sai in ci kare na babu babbaka tun da yallaɓai ya fita. Hello? Hello? Ba kya jina ne? A'a. Hello? Hello, yawwa. Kina jina? Kina ina? Yawwa, na shirya ke nake jira. Domin kunne na yayi datti. Yawwa.
Menene?
Ina yaro na?
Waye ɗanki?
Jiniyo mana.
Jiniyo ba ɗanki ba ne.
Please ka ɗauko min shi. Ina so in ci gaba da zama da ɗana.
Ko ɗanki ko ɗana?
Ɗana.
Ba zan ɗauko shi ba. Ki da ganinsa har abada.
A ɗauko mata ɗanta. Akwai ciwo raba ɗa da mahaifi. Idan ka ɗauko shi, ba mamaki ciwon da yake ranta tsakar ke fitar da.
Gaskiya ɗan Ira ka ban mamaki. Da girman ka ka taka Alƙur'ani ka kwance fankan masallaci, kuma Alƙur'anin ka je ka ɗauka ka sai da shi. Haba ɗan Iro.
Kayan Allah ai na annabi ne, kayan ka na taba yalla bai. Dan Allah dan annabi ka bani dama mu raba rana da wannan gaya. Ba dan ganin ku bai sai kalli ido ya gaya mun wannan magana ba.
Kai, a nan zaka gaya mana wannan magana? You are very stupid. Kofur, mai da shi ka kulle shi, amma fasa belin nashi. A nan zaka yi mana shirme? Sha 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 kawai.
Kawai ni ban gane wai me kake so a yi maka? Hoton wacce kace a je a nuna ita ce aka samu a gidan naka. Kuma hotonta ne, to menene kake so a yi maka kuma?
Yallaɓai, wallahi wannan ba matata bace ina gaya ma.
A'a, to in ba matarka bace, matar wace ce?
Ni ban sani ba, ta je can ta nemi mijinta, amma ni dan Allah kar ta koma min gida.
Wai ban gane ba. In ba ta koma ɗakin ta ba ina za ta koma? Gidan uban wa kake so ta koma? Ya kake haka ne kai? A'a. Ka samu wahala mun nemo matarka kuma ka dinga so ba matarka bace?
Ni yallaɓai, duk inda ta tafi, ni ina neman wata alfarma guda ɗaya a gurinka.
Ina jin ka, wata alfarma kake nema?
Yawwa, ina da ɗa da na haifa, sunansa Jiniyo. Kuma da matata Zainab Wakili muka haifa. Ɗana ya san cewa wannan ba ita ce mahaifiyarsa ba. Saboda haka shi yaro na zai iya tabbatar maka da cewa wannan ba matata ba ce.
Wannan shine abin da kake so a yi?
Haka nake so.
Shine kawai?
Eh.
A ina yaron naka yake?
Yawwa, na kai shi ajiya. Kuma daga inda na kai shi ajiya da uniform ɗin shi tana suna kai shi makaranta. Mu je makarantar su, yallaɓai, yaro na ina da hujjar yaro na zai gaya maka wannan ba matata bace.
Okay. Ka yadda idan aka je makarantar ya tabbatar da cewa mahaifiyarsa ce shikenan?
Na yadda.
To shikenan.
Na yadda.
Yallaɓai, dama ni ma ina da magana tun da na zo ban ga ɗana ba. Kaga na samu damar da zan ga ɗana kenan.
Ke? Ɗanki ko ɗana?
Ɗana mana.
Kan ki ƙara cewa ɗana ɗanki, ina gaya miki.
Kamar yaya? Na ɗau cikin wata 9 na reni kaya na sannan yanzu ka ce ɗanka? Ɗana dai.
Zan fusa miki baki wallahi.
A gaba na kuke wannan ne? Me haka, me ke damun ku ne? Wallahi I will knock all of you up. Zan sa a kulle ku yanzu nan. A gaba na za ku yi min wannan cacan bakin?
Ban san ta ba. Wallahi ban san ta ba.
Ke ina kike ne?
Sa.
A kira mun Sajan Bala da Allah. Zan tura ku wani operation yanzu nan. Eh, za ku je ku wani aiki.
Okay, sir.
Haba, me haka? Ina ba abin nan da sauƙi, a je makaranta abin nan ba shikenan ba.
Magana ɗaya hujja ce, hannu da hannu dabara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma ba ta ɓuya ba.
Hannu da hannu dabara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma bata ɓuya ba.
Kurmin ido yadda aka so za ya faɗa babu haɗi.
Ranka ya daɗe, lafiya?
Lafiya ƙalau, headmaster muka zo gani. Da fatan yana nan.
Eh, headmaster yana office.
Mu je ka raka mu office.
To bismillah.
Sai an sake faɗa. Alkawari da cika.
Headmaster, to kaji abin da ke tafi da mu. Saboda haka kai tsaye muna son ganin yaron nan.
To amma ya sunan yaron da kuke so ku gani?
Ciroma, Nazir Ciroma.
Lafiya dai ko?
Lafiya kalau.
Malam Kamalu.
Yes, sir.
Have you remembered the boy Chiroma?
Of course, sir. He is in my class.
Okay, da Allah a je a taho da shi.
All right, sir.
Za ka ji kunya, Nazir.
Sai dai ku ji kunya ku dukanku.
Kaga Umar, ka rabu da shi. Duk abin da zaka faɗa mishi ba zai fahimta ba.
Sai da hujja ake samun dalili. Na fahimta akwai wani ɓoyayyen sirri.
Mommy.
Junior. Wace ce wannan?
Daddy, mommy ce fa.
Sai ko ne?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer
ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kutubu Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, Ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Ɗinkin jikina ne ya burge ka ko?
Wani ƙamshin turare ne na jin mai ɗanɗanon daɗi a wajenka da muka yi kilashin. Shin dan Allah wannan turaren, tunda nake a duniya ban taɓa jin turare mai ƙamshi ba irin shi. A ina aka samu kuma ya sunansa?
Na ji wani ƙamshi ya daki hancina, kuma ƙanshin mai daɗin yanayi, amma na ji ƙanshin ya fi fita da jikinka, bawan Allah, kuma ta yaya zan same shi?
To ai yalla bai, ciwon iri ɗaya ne da ni da kai. Ni ma ƙamshin turaren na ji shine na biyo shi.
Kwantar da hankalinku, turare ne na Baba Gana Barna Family a wannan kasuwa ta Central Market ta garin Katsina. Bari in ba ku number wayarsa, sai ku je kuma sai ku siya.
Ba na buƙatar number waya. Ina buƙatar in san inda zan samu wannan turaren a nan. In kuma ba haka ba, in tarkata kai yanzu in tafi da kai station in je rufe ka.
A Allah bai, me ya zafi haka? Kwantar da hankalinku ku duka. Ku zo mu je na kai ku inda nake siya ni.
Bismillah.
Mu je. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abokina.
Kaga na tafi na dawo.
Eh wallahi.
To.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
La. Kaga mun juru. Ya ai wannan turaren na daɗe ina neman shi shago shago, ban same shi ba sai anan.
Alhamdulillah.
Wannan turaren ai shi mai gida nake shafawa mut. Na san in na kai masa wannan zan iya samun ƙarin girma don murnar kai masa jami.
Ga kuma wani sabo, Desire is mine. A dama na gaya muku, in dai turare kuke so na fesawa da kuma na oil, sai kun zo gurin Baba Gana Barna Family. Saboda haka gani ya kori ji, za ku iya zaɓen duk kalan turaren da kuke so a nan domin ku gwangwaje kanku tare da iyalanku.
Tabbas.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ga masu buƙatar kayanmu na kusa da na nesa, kayanmu za su iya riskar ku a kowane gari kuke a faɗin Najeriya da kuma kowace ƙasa kuke, kayanmu za su zo muku da izinin Allah.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja, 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 waja. Hujja, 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 hujja.
Ina so ki ga me ya faru a makarantar da kuka je.
Ranka ya daɗe sa, kamar yadda ka tura mu makarantar Family Academy don tabbatar da cewa wannan ita ce matan Naziru Ciroma, kuma mahaifiyar ɗansa Jiniyo. Mun je, bincike ya samu, amsa ta samu, haɗe da hujja.
Ina so ki gaya mu wace irin hujja kuka samu da kuma amsa.
Ranka ya daɗe, ni ban yadda ba. Ban yadda da amsa da kuma hujjar da suka
Ban zo kanka ba.
Ka bari idan na zo kanka sai kai magana. Zan zo kanka. Ina jin ki.
Ranka ya daɗe, bincike ya zaƙulo mana wannan mutum ba shi da gaskiya. Bayan mun isa makarantar, ba mu zame ko ina ba sai ofishin shugaban makaranta. Muka gabatar masa da kanmu da abin da ya kawo mu. Cikin ƙanƙanin lokaci ya fahimce mu kuma ya ba mu haɗin kai. Ya nemi da mu faɗa masa sunan yaron da muka zo wajensa. Muka sanar da shi, nan take ya umarci wani malami ya je ya taho da yaron. Jim kaɗan malamin ya shigo da yaron riƙe da hannu. Ranka ya daɗe, abin mamaki yaron yana shigowa a guje ya ruga ya rungume ta yake kiran sunanta da mama. A gabanmu yaron ya tabbatar ma wannan bawan Allah wannan mahaifiyarsa ce.
Ah, ah, that's good. To yanzu dai alhamdulillah hankalinka ya kwanta ko?
A'a, ni ban yadda ba yallaɓai. Ni ban gamsu da wannan hujjar da suka kawo ba.
A'a, to ai kai kace a je makaranta. Aka tafi makaranta kace in dai ɗanka ya tabbatar ya shaida cewa mahaifiyarsa ce ka yadda. Kuma yanzu gashi an ce ya tabbata har ya rungume ta ya ce mama mama mama, me kake so kuma?
Nazir, gaskiya fa ta bayyana. Ya kamata ka karɓe ta duk da ranka baya so. Kai ma sai ka zauna lafiya.
Malam, ba wani gaskiya. Ba wani gaskiya, ban yadda ba. Wannan yaron nawa Jiniyo, wallahi maganar nan sa mai ita aka yi a baki. Ni ban yadda ba.
Yanzu ya kake so ai?
Yauwa, ina neman alfarma karo na ƙarshe. A je ƙauye inda na auro matata Zainab Wakili. Iyayenta suna raye ba su mutu ba. Mahaifiyarta ta tabbatar da cewa wannan ba yarta bace. Wannan ba yarta bace wallahi.
Yanzu ina so in tambaye ka. Idan aka je ƙauyen su ma iyayen suka tabbatar matarka ce, ba za ka sake kama wata magana ka ce a je wani waje ba ko za ka yadda ka amince matarka ce?
Eh, in dai su suka faɗa zan yadda. Na san su ma ba yadda za su yi ba, ba za su faɗa ba. Ba za su faɗa ba wallahi.
In dai suka amince shikenan.
Eh, na yadda. Ni ko yanzu ma ranka ya daɗe in ka ci a tafi. A shirye nake mu tafi yanzu.
A'a, ai ba haka ake abu da garaje ba. Ba matsala. Duk wani rubuce-rubuce da ya kamata in yi zan yi, ku bari sai gobe ko zuwa gobe za ku iya tafiya, ba wani matsala.
Shikenan.
Abban Jiniyo, ba fa abin da zai canja. Ni ɗin ce dai matarka. Duk inda aka je babu wanda ya isa ya canja ni daga wannan matsayi.
Ha?
Umar, ranka ya daɗe. Gaskiya akwai abin da yake damun shi. Haba Abban Jiniyo, haba my love.
A'a.
Ke? Ki daina cewa my love. Ranka ya daɗe. Ka shiga tsakanina da ita.
To wa zai shiga tsakanin mata da miji? Ba dai magana dai iyaye ba, za a je gobe. Daga wannan shikenan dai ko?
Eh.
Ba wani abu.
Shikenan.
Ku je ku tafi gida, ku je. Ku je dai ku dai zauna lafiya da Allah. Ku je.
Ni ba su je min gidana ba.
Ɗaya hujja ce, hannu da hannu dabara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma ba ta ɓuya ba.
Hujja ce, hannu da hannu dabara ce.
Da Allah, ni ba gida zan je ba.
Ina za ka je?
Unguwa zan je.
Kawai dai ka ce ba ka so na shiga motar ka ne shi yasa ka faɗa haka.
Ke? Zan miki ƙarya ne?
Ni fa ban ce ba.
Abin da nake so da ke shine, ki shige ki je titi ki nemi abin hawa ki kama gabanki. Umar, shiga mota mu tafi.
Ni babu inda zan ci. Dole sai dai in tare da Zainab.
Mu kai ta ina?
Kuma ina ne mu kai ta? Amma dai ka san ba za mu taho ba ta anan ba ko? Zainab, shiga mota mu tafi. Nazir, da Allah ka zo ka shiga mu tafi mana.
Kurmin ido yadda aka so za ya faɗa babu haɗi ɗanɗanon madara da gyaɗa. In ko ana da uwa ta fara biɗa in magana ɗaya ce sai a sake faɗa. Alkawari da cikawa ake ta biɗa in wani ya karya sai wasu su yi ta faɗa. Zan baki da garkuwa ta gudun.
Ya dai? Me kike nema ne?
Komai ba.
Kinga, babu abin da zaki samu a ɗakin nan dan ba komai.
Dan tsiya ko ma ɗan irin ruwan shan nan ma babu. Wai kai, babu wani ɗan ruwan roba ne haka ko ɗan abinci abin sha a cikin ɗakin nan? Ni fa yunwa nake ji.
To ai ke ce baki iya zuwa ba.
Ni fa tunda nake zuwa ɗakin samari ban taɓa zuwa ɗakin da tsiya ta tare mai ba wallahi kamar wannan.
To amma da muka yi waya, me yasa baki gaya min cewa kina jin yunwa ba?
Na yi tunanin idan na zo zan samu.
A'a. A'a, kinga, ki daina sa hannunki a nan fa, akwai kunama.
To ana shan maganin ta.
Kinga, jiya ma kulɓa na kashe a wajen nan.
Allah ya sa ma na ganta.
Kulɓar?
Ita fa.
Ke ko me zaki da kulɓa?
Dan malami na ya ce in samu mai ita. Idan na samu mai zai min maganin mallaka da ita. Kaga shikenan, duk wanda na bawa na riga na shanye shi.
A kin ga ko ni na san mummuna ne, ba za ki magani dan ki mallake ni ba.
To ai duk cikin samari na na fi son ka.
Ke dakata. Ciki shida fa kika taɓa yi. A cikin shidan nan kika zubar da huɗu, kika haifi biyu. In kika yi min haka ai baki min adalci ba.
To me a ciki? Daman dara ce ta ci gida. A cikin ciki shidan da nai, biyu naka ne. Na zubar da ɗaya, na haifi ɗaya. Kaga kwani da kai mutaka da ba takalmin kaza muna tare.
Buntalo, ni zaki wa ƙazafi?
La. Shitu? Tsire ne fa. Dama ashe tsire ne amma ka ce min kunama ce?
Kinga, ba nawa ba ne, ajiya aka bani.
To ai ko ba naka ba ne wallahi sai na ci.
Me shi wallahi tallahi ina gaya miki bashi da mutunci.
Ka dai gaya min na wata yarinyar taka ce ka siyo ka ajiye in ta zo ka bata, to wallahi sai na ci. Shi ta ga tsiren da daɗi.
Nazir.
Ya aka yi?
Ka yi aiki da hankali wanda ya fi aiki da agogo. Ka yi wani abu don sauƙaƙa wa kanka lamura.
Me kake nufi?
Kana da zafafawa a cikin al'amuranka wanda ita kuma rayuwa yanzu ba ta buƙatar haka. Bin komai ake a hankali, yanzu rayuwa ita take buƙata.
Zafafawarsa akan al'amura wannan daɗaɗɗen abu ne a cikin zuciyarsa. Na daɗe ina gaya masa tun kafin mu yi aure ya rage zafafawa akan al'amura, amma ya ƙi ji.
Tun kafin ku yi aure da wa?
Kai ma ka sani, na daɗe ina gaya maka tun muna Yusuf Maitama Sule University. Wata rana muna zaune a cafeteria ni da Hamisu Ibrahim muna cin abinci. Kana zuwa ka rufe shi da duka har sai da ka sumar da shi. Haka SUG suka kama ka. Idan har ba mu yi rayuwa tare ba, ya aka yi na ƙwace ka a hannun SUG?
Wai wa yake gaya miki magana a kaina ne? A ina kika san wannan maganar?
An yi haka ko ba ya haka ba?
Tambayar ki nake, a ina kika san wannan maganar?
Tambayar ka ni ma nake yi, an yi haka ko ba ya haka ba?
An yi haka ko ba a yi ba?
An yi haka Umar, amma sai dai ba akan ta haka ya faru ba.
Tunda an yi haka, ina ganin ai magana ta ƙare.
Bawan Allah nan ya daɗe yana sona. Yayi yayi ya raba mun ƙi rabuwa. Sanadiyar haka rikici ya ɓarke tsakanin su. Duk lokacin da aka yi exams to sai ya kayar da shi. Hakan nan yaudar bawan Allah nan da daɗin baki akan cewa zan aure shi ya daina kayar da shi. Duk wanda yake tare da mu ya san an yi haka.
Wai dan Allah wa yake gaya miki magana a kaina ne? Umar, wa yake gaya miki magana a kaina haka?
Duk da haka ne baka yadda ba, baka yadda ita ce matarka ba kenan.
Da kika yi min waya ai ba ce min kika za ki zo ba. Ce min kika ina gida, na ce miki ina nan. Da ce min kika za ki zo, wallahi ce miki zan yi bana nan. Saboda haka ki tashi ki bar min ɗaki na.
Wallahi ba zan fita ba sai dai in ka ɗauke ni ka fitar da ni da kanka.
Dan Allah Buntalo, ki rufa min asiri. Ki daina cin tsiren nan, ki bani, kar ki ja min matsala.
Ai wallahi sai dai in ya kashe ka, dan ba zan ba da wannan tsiran ba sai na ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai na haɗu da ƴar tasha yau.
Ai baka ga tashanci ba, sai ma mun yi aure zaka ga ruwan tashanci.
Yawa Buntalo, dan Allah menene gaskiyar maganar malaminki da kika faɗa na cewar ya ce ki samo masa kulɓa zai miki maganin mallaka?
Da gaske ne mana, da haka.
Kina da wanda za a mallake miki ne?
Eh, ina da shi. Wani abu ne mai faru?
A'a, babu komai. Na ji daɗi dai da ke akwai wanda za a mallake miki ɗin.
Ta ai baka san ko waye ba.
A'a, Ke da kike da buhun samari, 'yan iska da nagari, ai na san a cikinsu ne.
Kwarai kuwa, a cikin na zaɓa na darje.
Bintalo, shawarar da zan baki, dan Allah in kika tashi zaɓa, kar ki zaɓi nagari, ki zaɓi ɗan iska a mallake miki. Domin kuwa idan kika zaɓi nagari, wallahi kin zalunce shi. Dalili kuwa, ke zai aure ki ne a matsayin budurwa, kuma bayan ba ke bace.
Shitu.
Na'am, sunana ne.
Kai ne wanda malamin nawa zai mallake min.
Ni ɗin?
Kai.
Buntalo, wannan wasan da kike mun yana daga cikin mugun wasa. Ba na so.
Bari in gaya maka, na rantse da girman Allah da gaske nake, ba da wasa nake ba. Kai ne wanda malamin nawa zai mallake.
To amma Buntalo, banda abinki, me za ki yi da ni? Kalle ni fa mummuna da ni.
A haka nan ni kuma nake so.
Wallahi Buntalo, idan kika yi mun haka, wallahi kin zalunce ni.
Tsire da daɗi. Tsire da daɗi.
Ba zan taɓa karɓan wannan a matsayin matata ba. Ina so ka sa wannan a ranka. Daga yanzu har zuwa kowane lokaci, Umar.
Saboda ba matata ba ce. Ban san ta ba. Hasali ma ban taɓa ganin ta ba.
Matata ta ɓata, kuma na tabbata za ta dawo. Za ta dawo, Umar.
Sama da mutum 10 kowa ya shaida cewa matarka ce. Amma me yasa kake zargin cewar kai ba matar?
Saboda matata ɗin ba ce. Matata ba haka take ba, Umar.
To yanzu me matarka take da shi wanda ita ba ta da shi?
Dan Allah, ina so ka daina wahalar da kanka.
Umar, na'am. Allah ya ƙara.
Me kike tunani?
Abban Jiniyo baya cikin hankalinsa, ya samu matsala. Hankalinsa ya gushe.
Mama na hasasuwa.
Duk abubuwan da yake faɗa bai kama da wanda yake cikin hankalinsa ba.
Ƙwarai da gaske. Za mu yi wannan magana later. Ka da faka.
Eh?
Faka na ce.
Duk wani ko wata da kuka zarga da yi min asiri, wallahi kun ɗauki hakki. Ina mai baku shawara da kar ku sake ku zargi wanda ya yi min asiri.
Ido yadda aka so za ya faɗa, babu haɗi ɗanɗanon madara da gyaɗa. In ko ana da uwa ta fara biɗa.
Yaushe Nazir zai dawo cikin hayyacinsa? Yaushe Nazir zai fita daga cikin wannan ruɗanin da yake ciki? Dukkanin abin da ya samu Nazir, ya Allah, kai masa maganinsa. Na san irin raɗaɗin da yake ji a cikin ranki, fiye da kuka ma za ki iya yi don takaici. Yi kuka Zi, yi kuka. Babu wanda ya isa ya hana ki baƙin ciki da zub da hawaye a halin da yake ciki. Amma ina roƙonki da ki dubi Allah, ki yi haƙuri.
Wallahi ina tausayin mijina. Haka yasa nake mugun son sa.
Amma don Allah ina roƙonki kada wani abu ya sa ki rabu da mijinki. Ki riƙe amana.
Ko da wasa ban taɓa tunanin rabuwa da shi ba. Komai munin halin da zai shiga, mijina mijina ne. Ko mutuwa bana fata ta raba mu.
Zubar da wanda yake bakin ki na ce ko in kashe ki.
Mayya. To, tsohon munafiki, kai kuma na dawo kanka, wace ce wannan?
Haba Zibebi, me haka? Da kin kashe ta fa.
Sai ka ɗauke ta kai ta gidan ubanta. Na ce wace ce wannan?
Kanwa kanwata ce.
Kanwar kanwarka? Ita ce za ka ɗauko ka kawo ɗakinka?
A'a, ina nufin ƙawar ƙanwata ce.
Oh.
Menene dalilin da yasa zaki shaƙe mun yani na miki?
Uban waye ce ki tsiran nan naki ne ko ke kika ijiye?
Na ci ɗin, ai ke ma ba naki ba ne ba.
Daga yau, kar ki ƙara ganin abu a cikin ɗakin nan ki ce za ki ɗauka ki ci.
To ai bari in gaya miki, ko shi mai ɗakin bai isa yana na ɗaukan abin da yake cikin ɗakin nan in ci ba wallahi.
Duk ranar da na kama ki a cikin ɗakin nan kina cin wani abu, idan na shaƙe ki wallahi sai kin daina numfashi.
Ƙarya kike yi wallahi. Cin abu a cikin ɗakin nan yanzu na fara, babu ƴar iskar da ta isa ta hana ni cin auna a cikin ɗakin nan wallahi.
Akan tsire wallahi zan iya ganin bayan ki. Kash! Shitu! Baka gaya mata cewa tsiran nan nawa ba ne?
Na gaya mata, na gaya mata wallahi.
Oh, ya ma gaya miki tsiran nawa ne shine baki yadda ba. Kika ɗauka kika ce. Wai ko ke mai ya ce?
Ya gaya min kuma na ɗauka na ci, sai me?
Wanda kika ci na cikin cikin ki ma sai kin amayar da shi a cikin ɗakin.
Idan kin fasa ba kya ƙaunar Allah da Annabi.
Ki ci tsire na kuma sannan kina gaya mun magana? Ko kashe ki fa ne a cikin ɗakin nan ina fa da hujja.
Kun ga zai dan Allah dan Annabi ku rufa mun asiri ku ban maganar nan.
Shitu, wallahi ba zan ƙyale ta ba.
To ai ni ma bana so ki ƙyale ni, ko kin ga alamun ina so ki ƙyale ni ne?
Kin ga Buntalo, dan Allah dan Annabi zo ki tafi. Ki je za mu yi waya.
Wallahi tallahi ba zan fita daga cikin gidan nan ba, ba inda za ni.
Kin ga in dai tsire ne kar ki damu, zan kawo miki cikin jarida har gida.
Na ji zan tafi, amma idan ka kuskura ka zauna baka kawo ba, wallahi sai na dawo.
Babu inda zaki. Ai ƙarya ƙasa kin shigo kenan domin sai kin fidda na cikin ki.
Kin ga Zibebi, dan Allah na Annabi ku rufa mun asiri, idan mai gidan nan ya ji ku za ku ja mun matsala.
Sai me? Sai me? Ai tun da ka taro sai ka buga ta wallahi.
To waye ga miki ina tsoro? Mu goga mana.
Za ku mu goga daidai da ni da kenan.
Hujja, hujja, hujja. Waja, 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 waja na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Korin har kiɗan sama uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Korin har kiɗan sama uwar gida.
Wai waye ne? Kai, Allah ya sauke. Wane ne? Na zuwa.
Barka dai.
Barka za.
Kin ga na manta aibin kuma. Yawa.
Amma fa gidan
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Haba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na yi ɗinki.
Bismillah ku. Ina nan ni har na fara gajiya da jira.
Ayya.
Ita tana ta kicin ana ta abun da. Amarsu?
Ai ga ai.
Masha Allah. Kai.
Habibi.
Na'am.
Ka ga abin da na gani kuwa?
Ni ma kan in ce kin ga abin da na gani kuwa?
Yaya? Gida yayi kyau ko?
Gaskiya gida yayi kyau.
Masha Allah. Wannan shine aikin Gilos Deco.
Gilos Deco dai?
Kwarai da gaske. Gilux Deco.
Gilos Deco su ne lamba ɗaya wajen kankaro hasken gini, wajen fenti ko POP. Za su yi maka gini gida na ƙawa da ban sha'awa.
Gaskiya ne.
Gilas Decoration Global Service Nigeria Limited.
Sun ƙware wajen iya finishing na gida.
Kamar pillars, waterfalls,
Wall design da kuma POP design kowane iri.
Tabbas idan kana so a yi maka finishing na gidanka.
Ya zama na daban da na kowa.
Sai kamfaninmu na Gilax ka ga an maka fenti na gidanka kala-kala.
Ta yadda kowa ya kalla sai ya yaba.
To ka nemi Deluxe Deco domin kecare ni.
Gilos Decoration mu ne lamba ɗaya.
Gaskiya ne, in dai maganar finishing na gida hake. Gilos Decoration Global Service Limited su ne ƙarshe. A kammala ma gidanka a yi maka finishing na gani na faɗa kamar a ƙasar Turai. Babban ofishinmu na nan a garin Abuja, a Bori Suleiman Mechanic Village Abuja, ko kuma garin Kaduna, Kano, Lagos, Gombe, Maiduguri, Enugu, Cross River, Minna da Taraba. Ku kira wa'annan nambobi da ke kan akwatunan kallon ku domin kasuwanci. Gilos Decoration, masu ƙure adon gida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim. Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Dama ina. To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je inganci magungunan su ingantattu ne, kina sha zaki jikin samu.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center. To dakta, ni da masu sauraron mu za mu so mu ji abin da cibiyar ta ƙunsa.
Sunana Dr. Kabiru Usman. Cibiyarmu ta Inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura.
Lokacin auren ya matso kusa.
Malam, ni na kasance ina aikata istimina'i. Kar mu zo mu yi aure a samu matsala. Kuma an ce na hana haihuwa.
Saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
Amma dai kun yi farar dabara, domin daga kallon ku na iya ganewa irin ilimin da Allah ya bani, kuna ɗauke da ciwo na istimna'i. Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gonorrhea. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu, allakanu fauƙan allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta.
Maganinmu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Wani irin magani ni ya kamata a bani? Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano.
Garin Abuja a jihar Sokoto. Za ku sami ofishinmu a jamhuriyar Nijar, Maraɗi.
Kwadebor, Ghana.
A Libya za ku same mu a Tripoli.
Cameroon.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Inganci Herbal Medicine ƙwararru ne wajen magani. Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar Ilahu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja, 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 waja.
Hujja, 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 hujja.
In magana ɗaya hujja ce, hannu da hannu dabara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma ba ta ɓuya ba.
Hello?
Idan ka shirya, za mu iya gaya maka inda za ka je ka ɗauki gawar matarka.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi na yi ta kiran wayarka a kashe.
Mun yi da kai za ka kira ni ne?
A'a, dama.
To ya muka yi da kai?
Zan ba da miliyan 50.
Me yasa baka kawo ba?
Wallahi ba ni da miliyan 50 ɗin ne. Dan Allah afuwa nake nema, a man rage.
Ba ka san ta kenan.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba ni da miliyan 50, amma abin da za a yi, a ɗan ƙara min lokaci, zan haɗo duk abin da nake da shi, dan Allah sai na kawo, sai na karɓe ta. Taimaka mu.
Ba a ciniki da mu. Abin da muka faɗa shi ake yi, ko mutum ya so kuma ko da bai so ba.
Hello? Hello?
Number you have dialed is currently switched off. Please try again later.
Oh my God. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Allah karfa mu asiri. Kai. Yaushe abubuwa su daidaita a gurina? Yaushe farin ciki na zai dawo gare ni? Yaushe ne zan fita daga cikin wannan halin tsaka mai wuya da na faɗa? Abubuwa sun lalace mu. Komai na ya rikice mu. Zuciyata ta karye. Hankalina ya tashi. Raina ya ɗugunzuma. Ya Allah ka kawo min ɗoki. Ya Allah ka kawo min ɗoki, ya Rabbi.
Sai da hujja ake samun dalili. Na fahimta akwai wani ɓoyayyen sirri. Sai da hujja a komai, sai da hujja. Da yi babu hujja to ba a samun dalili. A faɗa a gane wannan aikin malami ne. Ka bar wa Allah zai maka komai, lokaci ne. Ya kuma lura hujja wannan aikin alkalai ne.
Hujja to ba a samun dalili. Hujja, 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 kawai sai da hujja a gurin kalami.
Na san waɗannan abubuwan da suke faruwa da ke. Na san da ciwo. Ban isa kuma na hana ranki ɓaci ba. Amma abin da nake so da ke, ki dangana, ki tashi tsaye ki gaya wa Allah. Dan shi kaɗai ne zai iya miki maganin wannan al'amarin.
Ni kaɗai na san irin halin da nake ciki.
In magana ɗaya hujja ce, hannu da hannu dabara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma ba ta ɓuya ba.
Hannu da hannu dabara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma bata ɓuya ba.
Kurmin ido yadda aka so za ya faɗa, babu haɗi ɗanɗanon madara da gyaɗa. In ko ana da ra'uwa ta fara biɗa, in magana ɗaya ce sai a sake faɗa. Alkawari da cikawa ake ta biɗa in wani ya
Na san ɓatan matanka ne yasa ka kasa bani lokacinka. Duk da ka san irin son da nake yi maka. Amma da za ka bani lokacinka, ni ma ina da hanyar da zan bi in taimaka maka domin a ganta.
Kurmin ido yadda aka so za ya faɗa, babu haɗi ɗanɗanon madara da gyaɗa.
Rukayya.
In ko ana da ra'uwa ta fara biɗa.
Wace hanya ce wannan? Dan Allah ki gaya mun.
Duk lokacin da ka shirya bani lokacinka, ka same ni a gida.
Ta biɗa in wani ya karya sai wasu sai ta faɗa. Zan baki da garkuwa ta gudun sanadi don kariya ga magauta da masu faɗa. Tunda dai har aka buga tambari na masoya zan shiga ayari.
Ni kwa za na yi maka tanadin soyayya kai alƙawari.
Zuciya da jini sun gauraye da yabanki a wannan
Wallahi idan kuka yi haka za ku janyo in rasa abinci na. Kin gazi, dan Allah dan Annabi ki zo ki tafi, ko kuma ita ki barta ta tafi.
Ƙarya ne wallahi. Ko za ta bar gidan nan sai ta ga jini a jikinta.
Ƙarya kike yi wallahi. Sai dai ni na fitar miki da jini ba dai ke ki fitar min ba wallahi.
Tun da ta faɗi haka, to ni kuma na maka alƙawari sai na cika shi domin sai na fitar mata da jini.
Wallahi idan kuka yi haka kun nuna min cewa ba kwa ƙaunata, kun min haramci.
Wallahi tun da na yi wannan alƙawari sai na cika shi.
Shitu.
Na?
Dan girman Allah ka je ka kulle mu ta baya ka bar ni daga ni sai ita in nuna miki bambancin da ke tsakaninmu.
Shi yake ikirarin a kulle ni da ni da ke a bar mu?
Gashi kin gani?
Idan ko aka gwada haka, sai dai a dawo a zo a ɗauki gawanki. Idan kuma haka bata kasance ba, to ni ba 'yar halak bace.
Ƙarya kike yi 'yar matsiyata.
Ki ɗauki komai a matsayin ƙaddara.
Dan na tabbata wata rana sai labari. Domin na san za ki ɗaurar da labarin nan gaba in dai har muna raye.
Kayya, ba na jin zan ɗaurar da wannan labarin.
Za ki ɗaurar, insha Allah.
Baka san halin da nake ciki ba ne Umar, shi yasa kake wannan maganar.
Kowane hali kike ciki, ai bai fi ƙarfin ikon Allah ba. Tunda ko aka ce insha Allah, sai ki amsa da amin kawai.
To amin. Kai da mijinka ku yi auren soyayya tare da dukkan wani gata. Amma rana ɗaya a wayi gari yana gudun ka ba tare da ka san abin da kai masa ba. Wannan abin shi yake ci min tuwo a ƙwarya.
Sanadi don kariya ga magauta da masu faɗa.
Bintalo, zuwa Allah ki bar gidan nan. Ya kuke nema ku jawo min fitinar da ba zan iya kashewa ba ne?
Babu inda zan je, ai kai ne ka jawo tun da ka gayyato wannan matsiyaciyar cikin gidan nan.
Kun ga, dakata. Kun ga mai gidan nan gaba yake da dawo. Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri.
Ai duk abin da ya faru a cikin gidan nan kai ne sila.
Ai kai ka janyo.
Ni na janyo kuma? Kamar ya?
Kai ka san duk duniya babu wani ɗa namijin da nake so sai kai. Ta ya za a yi ka dinga raba min kanka da wata? Wata ba ta kai ni ba.
Ke kike san shi, shi kuma ni yake so, kuma ni yayi wa alƙawarin aure. Dan haka baki isa ki raba mu ba wallahi.
Au, haka kika ce?
Kwarai kuwa.
Ji wani aikin banza. Wai a kaina dama kuke wannan rigimar? To soyayya ce wannan ko kuma lalacewa? Ko ku dai kishi?
Dan girman Allah ka fita waje, ka bar mu daga ni sai ita, ni kuma wallahi sai na koya miki hankali.
Ni za ki koya wa hankali?
Kwarai kuwa, gashi kin gani?
Na san maganin ki. Ina da maganin ƙananan 'yan kwalta irin ku. Ki jira ni ina zuwa.
Ke, Kezi. Kezi, me haka? Buga ƙofa ake, mai gidan ne ya dawo.
Ka bar ni in kashe ta! Wannan yarinyar yau sai na ɗauki ranta a cikin gidan nan. Ke ƙaramar 'yar iska ce.
Ka rabu da
ki ɗanyen kai.
Kamar ya?
Ka bar ni ce, na sai ka bar ni in kashe ta!
Ka rabu da ita. Ka fita ka bar mu dan girman Allah ka kulle mu. Babu abin da za ki iya mun wannan, ka fita dan girman Allah, babu abin da za ta iya mun wannan.
Hankali, ina da
Wace ce ita? Wace ce ita banda banza? Wace ce?
Ni ce banza?
Ke ce Ke ce banza?
Ni ce banza? Je ka buɗe masa ƙofa, ka bar ni da ita, amma ka sani kafin ka dawo za ka zo ka ɗauki gawanta, don wallahi sai na kashe ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kuke nema ku ja min matsala ne?
Alƙawari ne sai na kashe yarinyar nan a cikin gidan nan.
Ko?
Al'amin Islamic Center ku je tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ummi Muhammad Sani, wacce aka fi sani da Ummi Karma.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Musamman wannan maganinmu da ya shahara, wato Masturbation Flush Out. Wannan magani yana maganin cututtuka da dama da suka shafi al'aurar ɗan adam, wanda duk matsalar da ya haifa maka, kama daga kan ƙanƙancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, saurin inzali, ƙuraje, wasu ma tana kai su hatta ga matsalar rashin haihuwa, sun yi sun yi ba su samu biyan buƙata ba. Idan ka san ka aikata istimina'i, ka zo wannan cibiya ta tanadar maka wannan maganin da za ka yi amfani da shi tsawon sati 2, in Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata. Ina mutane masu fama da matsalar hepatitis, wato hepatitis B ne da kai, C ne, A ne, wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar hawan jini, suga, Ulcer, sikila, ku garzayo wannan cibiya ta Al'amin.
Ina mata masu fama da matsalar sanyi, wato infection.
Wata za ka same ta ya haifar mata da matsaloli kala-kala irin su fitan farin ruwa, rashin sha'awa, rikicewar al'ada, ƙuraje, kai wata ma hatta yana kai ta ga matsala ta rashin haihuwa.
Ku garzayo ku zo wannan cibiya ta mu ta Al'amin. Insha Allahu za ku samu biyan buƙata.
Ina mata masu fama da jinnu, wato shafar aljanu. Wata za ka ganta shekarunta sun ja amma ko mashinshini babu, an rasa gane kan matsalar. Wannan sharri ne na jinnul ashik. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da za ku yi amfani da shi, in Allah yadda za ku samu biyan buƙata. Ina masu fama da matsalar cutar HIV? Haƙiƙa cutar HIV na da magani, sai dai kai ne baka san maganinta ba, saboda Ubangiji babu cutar da ya saukar sai da ya saukar da maganinta. A saboda haka ne a kullum muke yi wa manya-manyan malamanmu godiya bisa jajircewa da yin nazari da bincike, inda suka binciko mana sahihin maganin da za ka yi amfani da shi, in Allah ya yarda za ka rabu da wannan matsala.
Babban ofis ɗin yana nan a Kano, Na'ibawa Zaria Road, a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma muna nan a Rafin Atiku a Royal Plaza, shagon mai namba 10. A Suleja kuma muna nan a General Hospital, Pass and Garden.
Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Niamey, Agadas, Difa, Tawa da kuma Maradi. A Agadas muna nan a Rocin Kare kusa da masallacin Larabawa. Mutanen Libya za ku iya samun mu a Tripoli, Misrata da Sabaha. Mutanen Ghana za ku iya samun mu a Akara. Mutanen Kamaru za ku iya samun mu a Duwala, Ngaoundéré da kuma Yawunde. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba, za ta iya aika maka maganin ka duk inda kake cikin aminci da ikon Allah.
Na tsinci kaina a duniyar da ba tawa ba, amma na fi son zamana a cikin ruwa fiye da waje.
Bil Adam, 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 bil Adam. Na sha wahalar rayuwa ta kan tudu da ruwa.
Ni da kuke gani na, na kwanta da bokaye sun fi 20.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma na yi matuƙar mamaki matuƙa, saboda babu irin maganin da ban bata ba, tesis ba abubuwan da ban yi ba, amma wallahi tallahi abubuwa sun ci tara.
Wake wace irin yarinya ce da ba ta son yin ibada akan lokaci? Yanzu haka baki sallah asuba ba.
Abba, yanzu nake so in je in yi.
Kin san ƙarfe nawa ne yanzu da ke cewa yanzu zaki so ki je ki yi?
To amma bata san ina ne garinsu ba, bata san iyayenta ba, ba za ta iya gane kowa ko komai ba.
A gaskiya bata san kowa ba don ba ta gane kowa.
Da ka san wace ce kake tare da ita a gidanku, da tuni kun rabu da ita. Kana tare da wata halitta ce guda biyu, ɗaya bil adama, ɗaya kuma jini.
Ni kake cewa zaka ci mutunci na har kana iya nuna min yatsa akan wannan yar iskan da bata da asali?
Ashe Faruk, da hankalinka da tunaninka zaka jawo mana masifa ka kawo mana cikin gida? Ka ɗauko mai ya kawo mana gida.
Bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam.
Ba na cin wannan abun. Ba zan ci wannan kifin ba. Akwai amana tsakanina da
Bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam,
Bil Adam, bil Adam, bil Adam.
Bil Adam, bil Adam, bil Adam.
Malam, kakka raina min hankali. Ina so ka sani ina da masoyan da suke so na suna kuka da hawayensu. In so su na ƙin yi soyayya da su.
Faruk, lafiyarka kuwa? Me kake yi a nan wajen? Ka zo ka keɓe da yarinya a cikin lungu, ko kai ma baka da hankalin ne?
Faruk, ka daɗe baka ɗauki mataki a kaina ba. Na faɗa in dai akan wannan tsinanniyar yarinyar ce. Na faɗa, Faruk.
Wace ce ke ni? Hajiya, ki ja ma anti Atika kunne. Ta cire idon ta kan fata, idan ba haka ba wallahi zan mata rashin mutuncin da har ta mutu ba za ta manta da ni ba.
Haba anti, me yasa kike irin
Fanta, Fanta, Fanta.
A cikin wannan duniyar wani ke rayuwata.
Bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.